Kotu ta umarci gwamnatin jihar Kano ta biya ɗan majalisa Alhassan Ado Doguwa naira miliyan 25 bisa ɓata suna da kotun ta bayyana an yi masa. Inda kuma kotun ta soke buƙatar gwamnatin jihar Kano da ta buƙaci a yi nazari a kan batun shari'ar zargin kisan kai da ake yi wa Alhassan Ado Doguwa. A jiya Juma'a ne babbar kotun tarayya da ke zamanta a babban birnin tarayyar Abuja ta yi hukunci tare da soke umarnin gwamnatin jihar Kano da ta bayar, inda ta buƙaci a yi nazari a kan shari'ar Alhassan Ado Doguwa na zargin kisan kai. A hukuncin da ya yanke jiya Juma'a 1 ga watan Disamba na shekarar 2023, mai shari'a Donatus Okoro ya yi umarni ga gwamnatin jihar Kano ta biya Alhassan Ado Doguwa naira miliyan 25 bisa ɓata masa suna da kotun ta bayyana an yi. Ya kuma soke waccan buƙata ta gwamnatin jihar Kano wanda ta nemi a yi nazari da sake yin duba akan shari'ar da ake yi wa Alhassan ɗin. Wannan yana zuwa bayan ƙarar da ɗan majalisa Alhassan Ado Doguwa ya shigar a gaban wannan kotu kan wancan yunkuri na gwamnatin jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, watanni da suka gabata gwamnatin jihar Kano ta nemi da a yi bincike tare da ƙara zurfafa nazari akan batun hukuncin shari'ar da aka yi wa Alhassan Ado Doguwa na zargin kisan kai da ake zargin ya aikata. Wanda aka zarge shi da jagorantar aikata kisan kai, ciki har da harbi tare da ƙone ofishin jam'iyyar NNPP a yankin da yake wakilta, wanda aka yi zargin an haɗa da mutane a ofis ɗin da aka ƙone. Bisa wannan ne aka shigar da ƙararsa kan zargin da ake masa, wanda daga bisani kuma kotu ta wanke shi.